Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido ba ido ba ne. Babi na 76. Abokan nishaɗi. Kar ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe, domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu. Yana hanya fa. Yana nufin gidan zai taho a wannan tsohon daren? Ta sani in dai Ja'afar ne zai aikata. Don haka sai ta shiga kiransa da sauri don ta dakatar da shi kada ya biyo hanya a wannan tsohon dare. Yana gaban closet ɗinsa yana sauya kaya. Ya ga shigowar kiran nata a jejjere. Da kamar ba zai ɗauka ba saboda saurin da yake yi. Amma sai ya ɗaga ya sanya ta a hands-free yana sauraron ta. Da narkakkiyar muryarta cike da sautin kuka ta ce, "Don Allah kada ka biyo hanya yanzu." "Me ya sa?" Ya tambaye ta kai tsaye yana fesa turare a jikinsa. "Dare. Ba na tsoronsa. Na fi tsoron nisantarki a kan dukkan wani abin tsoro. So ki shirya, zan kira ki idan na iso. Ki zauna kusa da wayarki." Daga haka ya katse kiran, ya ɗauki key ɗin ƙaramar motarsa. Cikin motocinsa ya sanya ma kansa wata hula ya fito. Samun kanta ta yi da zama daram tsakiyar gadon, idanuwanta na kan Afra da ke barci can nesa kaɗan da ita. Da yake gadon yana da girma sosai, kamar wata mai dakon jiran nasu haka ta dinga duba agogo. Wasa gaske sai ga kiransa bayan minti 30. Ta tsorata sosai da ta ji wai har ya iso, wanne irin gudu ya sharara haka? Sai ta miƙe a hankali tana yaye windo ɗin ɗakin nata. "Ki fito ko na shigo," ta ji ya faɗa a tausashe. Ta ɗan tsorata kaɗan, amma sai ya zura hannu ta windo ɗin ya riƙe mata hannu. Yana kallon ƙwayar idanuwanta ta cikin hasken da ya gauraya harabar gidan gami da zare hular kansa. Mamaki ya kusa kashe ta. Duk security ɗin gidan amma ta ina ya iya shigowa da daren nan? Kallon da ya yi mata kaɗai ya sa ta ji duk duniya ba ta buƙatar kowa sai shi. Sai ta zame hannunta sannan ta juya a hankali ta buɗe ɗakin ta fice. Ba ta ko sauya kayan baccin jikinta ba, duk da akwai baby hijab a jikinta. Tana riƙe a hannunsa kamar za ta ɓace har suka isa ƙofar gidan. Sai a sannan ta lura da guard ɗaya ne ya taso ya buɗe masa gidan. To ya aka yi ya san da zuwansa? Wannan kuma ba ta sani ba. Har ya buɗe mata motar ta shige ya shigo ya tayar suka bar layin tana kallon sa cikin mamaki. "Yanzu inda wani abu ya cutar min da kai fa?" Ta faɗa da wata irin murya da ta sanya shi waiwayowa ya kalle ta. Wani irin kallo take jifarsa da shi mai tsuma zuciya da ta sanya shi ɗan dukan sitiyarin motar. "Ba abin da zai cutar da ni insha Allah. Ba na jin komai in dai zan kasance da ke. Ko me zai biyo baya mai sauƙi ne." Sai ya miƙa mata hannunsa ta sanya nata a ciki ya haɗa ya matse gam. "Don Allah kar ki sake yarda ki je ko'ina ki bar ni, ki yi min alƙawari." A tausashe ta gyaɗa masa kai. "Na yi maka." Cikin jikinsa ya ɗauke ta tun daga harabar gidan zuwa cikin gidan. Yana kallon fuskarta kamar ya riƙo jaririya. "Jikinki babu ƙwari Moon. Ban jin kina da cikakkiyar lafiya." Ta buɗe bakinta za ta amsa mishi wani amai mai zafi ya taso mata. Sai ta zille daga jikinsa da sauri ta dire ta sheƙa zuwa toilet ɗinsa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya bi bayanta, sai dai garin rufewa ta kulle banɗakin gaba ɗaya. Haka ya tsaye gaban toilet ɗin yana kiran sunanta. Dukka abincin da ta ci sai da ya dawo mata, sai da ta gama ta kuskure bakinta sannan ta fito tana takawa da ƙyar. Riƙe ta yi sosai ya samu waje nan ƙasan kafet ya zaunar da ita. "Na faɗa miki ba ki da lafiya daman, me yake damunki mene ne?"
Kamar tambayansa na zuwa da amai, sake yunƙurin tashi ta yi don kada ta ɓata kyakkyawar farar jallabiyar jikinsa. Amma sai ya riƙe ta gam, ba ta saurara ba, ta kwarara shi a nan. Ta dinga sheƙa shi kuwa sai da ta wanke su tas ita da shi. Sosai hankalinsa ya tashi, don a daren ta yi amai ya kusa sau huɗu. Kafin gari ya ƙara haske ta galabaita sosai, ƙarfe 6 na safiya ba tare da ya damu da lokaci ba, ya danna wa Dr. Nur kira. A sannan tana ta shiri da sauri-sauri akwai emergency CS da za ta yi. Already ta san waye ke kiran, don haka ta ɗaga kiran. Ya yi mata bayani gami da neman ta zo ta duba ta. Kar ka damu, zan iso yanzu insha Allah. Cikin mamakin yadda Kaftin Ja'afar ya koma gaba ɗaya kalar tausayi take duba Maimunatu. PT test ta yi mata sai ta ɗaga kai da murmushi tana kallon sa. Tun da ta shigo yake tsaye ya kasa zama, ya kafa Maimunatu da ido kawai kamar za ta ɓace. Ji mai tsauri da kaushi, mara son wasa, amma gaba ɗaya ya yi laushi saboda ciwon matarsa. Wacce irin soyayya ce wannan mai ban mamaki? Wadda sun fidda rai zai sake ma wata mace irinta. Congratulations, Captain. Za ka sake zama uba again insha Allah. Idanu ya zuba wa Dr. Nur, gani yake kamar tana masa wasa ne ko kunnuwansa ba su ji da kyau ba. Really? Kai ta jinjina masa tana tattara jakarta. Da gaske nake. Abu ɗaya ya rage, ka kawo ta na yi mata scanning don na tabbatar da lafiyar komai. Watanninsa da kuma expected date of delivery ɗinta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ya faɗa da wani irin amo mai ƙarfi yana rufe idanuwansa sannan ya ɗora. Alhamdulillah, alhamdulillah, har kamar ba zai daina faɗa ba sannan ya dubi Dr. Nur. Ki duba parking lot na gidan nan, duk motar da ta yi miki ki turo gobe a ɗaukar miki ita, wannan shi ne tukuicinki. Kai jama'a, kai shi yasa aikin asibiti ya yi. Kuna ji zunzurutun kyautar mota aka bata saboda ta faɗi mutum na da ciki. Allahu akbar. Kai, anya, anya ba zan koma aikin asibiti ba, in samu irin jigajigan nan ina duba musu iyalansu. Sai ku ga da na ce wance na da ciki kin ji ana je ki jawo 'yar mansandi ɗin can, turo akawun namba ɗinki. Subhanallahi, wai wa ya ga idon Aisha? Wai wai wai. Kai Allah ya sa mu dace. Tukuicin mota ɗin gurungum lokaci guda. Ai shi kenan. Sosai farin ciki ya kama Dr. Nur. Dama ƙarshen satin nan take sanya ran sauya mota, sai kuma ga dama ta samu. Godiya ta yi masa sosai sannan ta juya ta fita. Zamewa ya a hankali zuwa ƙasa, ya yi sujudu shukur, sannan ya rarrafa zuwa gaban gadon Maimunatu da ke kwance, wadda tuni bacci ya awon gaba da ita. Hannu ya sa yana shafar gefen fuskarta a hankali. Wasu ƙwalla suna tarar masa a ido. Ashe ita ɗin ba gurbin ido ba ce, ashe ido ce guda. Sai yanzu idanuwan suka samu gare shi. Ita alkhairi ne masu tarin yawa tattare da ita. Rasa me zai yi mata ya yi, kawai sai ya fara kissing duk inda bakinsa ya kai. Very softly yadda ba zai tashe ta ba yana faɗin Alhamdulillah. Abin da bai sani ba tuni hawayen ya ɗiga saman fuskar tata. Yana shirin miƙewa ta buɗe idanuwan nata waɗanda suka ƙara kyau da kuma haske. Ta dube shi cikin yanayi na masu barci. Bakinta ya motsa kaɗan alamun magana za ta yi. Sai ta dawo gefenta ya zauna. Fuskarsa na fidda murmushi. Ya taimaka mata ta zauna sosai ya jingina mata bayanta da filo. Congratulations, Moon. Bin sa ta yi da kallo kawai ba tare da ta fuskanci komai ba. A tausashe ya rungume ta cikin jikinsa. Yana jin yacce take sake mamaye rayuwarsa da duniyarsa gabaki ɗaya.
Kina ɗauke da juna biyun Ja'afar Marwan Khalid Ako. Za ki haifa wa Anni ɗa, za ki haifa wa Amma jika, za ki kuma haifa wa Amna 'yan uwa. Mamaki ya kama ta ta kasa cewa komai. Jin shiru sai ya ɗaga kansa yana duban ƙwayoyin idanuwanta da ke nuna tsoro-tsoron nan da ke burge shi. Are you happy? Ƙwalla ce ta suɓuce mata haɗe da murmushi. Sai ta kifa kanta a kafaɗarsa tana jin kunyarsa. Wai ciki. Ciki ita ɗin? Yanzu kowa zai san abin da suke aikatawa ita da shi a ɓoye kenan. Tun daga ciki ya fito. Sosai ya dinga tsokanar ta tare da lasafta mata burikansa a kan cikin. Sanda ya ɗauki waya yana niyyar kiran Anni cewa ta yi, "Don Allah Hubbi, kada ka gaya musu." Duban ta yayi yana murmushi, "Mai yasa?" "Kunya nake ji Allah." "Kunyar me?" Cikin sakalcin ɗan fari da wautar auta ta ɗaga kai. "Kowa sai ya san me muka yi na samu ciki kenan fa. Allah ba zan iya sake kallon kowa ba." Dariya irin wadda takan jima ba ta ga ya yi irin ta ba ya saki. Ya zame wayar gefe ya riƙe ta da kyau. Ita kuma ta tura baki gaba kamar za ta saki kuka. Don kukan kamar ba ya mata wuya. "Ni Baba ta Bawa zan kira a aiko saboda ba na son ki sake komai. Amma kuma kin san halin Anni, in dai ta tsokane ni sai na rama." Kamar wasa sai ta sake masa kuka. Yana tsokanar ta ya ɗauka wasa ne sai ya ga kukan take da gaske. Sanya ta yi cikin jikinsa sosai ya fara gaya mata wasu sanyayen kalamai. A hankali ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. Zuciyarta tana yin sanyi. Shi ma ajiyar zuciyar ya sauke. Yaushe ta koyi rigima irin haka? Bugu biyu Anni ta ɗauki wayar, abu na farko da ta fara faɗa shi ne, "Kai nake shirin kira yanzu, kai ka je ka sace musu yarinya cikin dare?" Samsam ya manta ɗauko ta yi ma daga gidan, ba wanda ya sani sai guard guda ɗaya. "Sata ce wannan Anni? Matata na ɗauko na gaji da kawaici, ko tausayina na lura Anni ba ki yi gaba ɗaya. Kai Ja'afaru ka fita idanuwana, ka yi ta kanka wallahi. Zan yi ta kaina amma kafin sannan ki turo Baba ta Bawa please ta kula da ita ba ta da lafiya." Wani farin ciki ya kama zuciyar Anni. Ja'afar ɗinsu da ya daina amsa kowa ya daina hulɗa da mai da amsar magana, yau shi ne aka yi ruwa rana da shi a kan matarsa. Tun bai ce komai ba jikinta ya bata mayuwaci ne a wannan karon idan ba abin da take ta addu'a ba ne ya samu. Ahab, wato daga ɗauko ta har ka haɗa ta da jinya ko? Ba jinyar kike so ta yi ba, ko ban sha jin ki kina roƙa mata ita ba? Idanu ta fiddo, kai Ja'afaru ni za ka yi wa sharri? Sai kuma ta yi shiru da ta tuna ran da ta yi addu'ar take farin cikinta ya ninka. Ta kashe wayar da kanta tun bai kashe ba. Ta kuma tashi da kanta ta shiga kicin kiran Baba ta Bawa. Wadda tana ganin Annin ta san kiran mai muhimmanci ne, don ba shiga kicin ɗin take ba. Matar manya ce babu lafiya, za ki je ki zauna da ita. Don Allah ta Bawa ki wa Allah ki wa ma'aiki ki kula da yarinyar nan da kyau, kada ki ce za ki yi wa manya kara. Ba su da kunya ko kaɗan yaran wannan ƙarnin. Ki kula da ita da kyau, kada wata matsalar ta afku a rasa cikin nan. Guɗa Baba ta Bawa ta saki wacce ta jawo hankalin su Laila, Safina da Salma da ke falon Annin suna haɗa wata game. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ai zama bai kama ni ba, Allah dai ya raba lafiya. Take ta hau shirin tafiya, Anni ta sa aka yi wa direba magana. Cikin lokaci ƙanƙani labarin cikin ya karaɗe gidan, wani irin murna da farin ciki suka tsinci kawunansu. Amma na falon Abbu tana gyara masa, Laila ta same ta a can tana labarta mata. Sai ta saki dasta ɗin da take goge kayan kallon falon ta silale ta zauna tana ambatar. Allah na gode maka, Allah na gode maka. Sai kuma hawaye ya biyo baya, ta ɗebe tsammanin samuwar Ja'afar ɗin a kusa. Sai kuma ga shi bayan daidaituwar al'amuransa har da tagomashi na samun ƙaruwa.
Abba da ke ɗaura links ɗin hannunsa ne ya fito. Ya ji dukkan abin da Laila ta ce. Gaida shi Laila ta yi ta juya ta fice. Shi kuma ya isa wajen Amman ya zauna a hannun kujerar da take zaune a kai. Cikin kulawa ya fara mata magana. Ci gaba za mu yi da gode wa Allah da yawaita sadaka, Ubangiji ya sake tabbatar da dukkan alkhairinsu a tarayyarsu. Ya yi maganar shi kansa farin ciki yana ratsa zuciyarsa. Kai ta jinjina tana share hawayenta. Babu abin da za mu ce da Anna sai dai Allah ya sa ta gama da duniya lafiya. Kaf rayuwarmu da alkhairi take binta. Koyaushe tunaninta yacce za ta inganta rayuwar family ɗinta. Kai ya jinjina yana jin daɗin yacce koyaushe tana gaba-gaba wajen faɗin alkhairin mahaifiyarsa gami da yi mata addu'a. Amin amin ya amsa ta sannan ya miƙe. Cikin salon tsokana kuma ya ce, ashe dai Aishatu ana son samun sabbin jikoki wannan kuka haka? Ja'afar ɗin dai shi ne na gaban goshin dai. Ya kamata Anna ta ji wannan labarin. Kunya ce ta kama ta sosai, sai ta yi ƙasa da kanta tana goge hawayen da bata san sun zubo ba. A yi haƙuri yallaɓai, kada na kasa haɗa ido da Anni, ta faɗa tana miƙewa don yi masa rakiya. Tun ranar da Baba Tabawa ta tafi gidan ta koma 'yar kallo, haka nan ta dinga kama kanta waje ɗaya saboda gaba ɗaya Ja'afar ɗin ya kunce mata tunani. Ashe haka yake, ashe lumbu-lumbu ne. Wata irin wutar soyayya ke tashi a cikin gidan, sai dai cikin salo da ban sha'awa da kuma ƙayatarwa. Ya ɗauki kulawar Maimunatu gaba ɗaya ya aza a wuyansa. Abin da Baba Tabawa kawai ke yi kula da gidan da kuma girki. Ko yaya Maimunatu ta motsa sai a kawo mata caffa. Ta ko'ina babu abin da za ta ce wa rayuwa sai godiyar Allah. Cikin dare ɗaya Allah Almusawwiru ya canza mata rayuwarta gaba ɗaya. Ba ta da wani sauran ƙunci ko kuma damuwa kwata-kwata. Sai dai lokaci-lokaci takan yi tunanin Inna Furera. Ko yaya take ciki? Me take yi a halin yanzu? Da gaske ba ta son ta don ba ta taɓa waiwayar inda take ba.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga sahihin maganin wanke dattin mara wato infection. Yana yaƙar kowane irin infection ya kore shi gaba ɗaya. Zai wanke mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar farin ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma rashin gamsuwa gurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, da dai sauran dukkan matsalolin da ke addabar mata. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.